Yauwa, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, wannan sabon platform ne wanda aka launching nashi bai jima da fitowa ba. Shine za mu yi muku bidiyo a kan shi domin kowa ya sami rabon shi. Wannan, kamar yadda kuke gani, wannan Infinity na wani sabon platform ne, ranar on 23 this March ya fito, wannan watan da muke ciki, a on 23, kwata-kwata bai fi kwana 5 haka da fitowa ba. Kuma gaskiya platform ɗin yana da tsarika masu kyau. Mashin ne za ka siya wanda zai na baka duk bayan awa ɗaya naira 81.66. Yanda za ka bi bayan ka yi rijista, zan ajiye muku link ɗin bidiyon a description bayan ka yi rijista. In kuma a TikTok kake kalla, zan ajiye muku WhatsApp number ta, sai ku yi mun magana domin na turo muku link ɗin wannan platform ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ka zo wajen recharging, in za ka yi mana recharging, za ka sami minimum recharging da ake masa 5,880 ne. Bayan ka sa, za ka biya few second. Yauwa, za ka danna wajen da aka rubuta artificial recharge ɗin nan. Ka danna, za ka danna OK, zai kai ka page da za ka bi kai musu payment. Yauwa, daga zarar ya kawo ka page da za ka yi musu payment, za ka yi copy na account number. Za ka je ka sa ta account ɗinka yayin da za ka tura musu kuɗin. Za ka zaɓi Wema Bank, za ka ga sunan ya fitar da Miner Infinity Company. Sai ka kwafin su wannan kuɗin, za ka iya kwafin sa ka je ka yi pasting ɗinsa a can saboda kar ka je ka sa ba daidai ba. Bayan ka kammala deposit ɗin nan, za ka zo za ka rubuta danna wajen reconfirm message a payment ɗin nan, za ka jira shi kamar sakan 10 haka. Daga zaran ka jira shi sakan 10, bayan ka tura kuɗin, sai ka yi back. Bayan ka yi back, kana zuwa wallet ɗinka, za ka ga kuɗin ya hau. Abin da za ka yi bayan ya hau wallet ɗinka, sai ka zo ka danna wajen Rain Miner ɗin nan, sai ka danna wajen buy. Wannan mashin na farko ɗin shi ya kamata ka siya sakamakon ya fi ba da riba sosai. Sai ka siye shi. Daga zaran ka siye shi, duk a cikin 24 hours zai yana baka naira 1,950. In kai kwana 6 kuma zai baka wajen, in kai kwana 7 zai baka 14,000 da wani abu. Kun ga wannan platform ai gaskiya ba a taɓa yin wanda ya kai shi ba, wanda a cikin kwana 7 za ka ninka kuɗinka har ka samu ribar har kuɗinsa ya fi ninkin adadin yadda ka sa. Kuma za ka iya siyan mashin uku da waya da account ƙwaya ɗaya. Za ka yi buying, bayan ka yi buying za ka ƙara zuwa, in kana da niyya ka ƙara buying, ka ƙara buying, duk zai sayu. In ka tashi za ka yi withdrawing kuma, gashi nan za ka zo wajen withdrawing ɗin, za ku ga na yi withdrawing bai fita ba wannan. Shi in an tashi withdrawing ɗinsa, ana withdrawing working days ne, kwana 5, daga Monday zuwa Friday. Daga ƙarfe 9 na safe, 9:30 na safe zuwa ƙarfe 6 ake yin withdrawing ɗinsu. Kamar yanzu za ku gani, yanzu za mu shiga wajen transfer. Daga zarar ka shigo wajen transfer, za ka zo za ka zaɓi bankin ka da kake amfani da shi wanda za ka tura mishi kuɗi. Kamar yadda kuke gani, ga nawa nan account name, zan rubuta sunana, watan ainihin Tijjani Bello. Kamar yadda kuke gani hakan nan, zan sa account number ta. Zan danna wajen nan, zan sa amount ɗina. Minimum withdraw shine 1,177. Yanda balance ɗina yake kenan, sai in danna transfer. Zai nuna muku withdrawal time is 9:30 to 18:30, daga ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 6:30, zuwa ƙarfe 6. A wannan lokacin ne ake iya yin withdrawing. Kasancewar yanzu ƙarfe 5:40 shine ba za su bani na yi withdrawing ba. Amma in kana da tambaya, zan ajiye muku phone number ta a WhatsApp number na a description da ko kuma a comment in a TikTok kake kalla.